Barka da zuwa Suleiman Ɗan Amana TV, da na subscribe da ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar.
Wannan wurin in ba ta'addanci ba, ku zo da dare ku gani irin yadda ake yi a bisa bayan Allah, suna kwakwance suna buƙatar addu'a ne. Ai shi yasa ya tabbata cewa a maƙabarta irin haka asalinta kewaye ta ne ake yi. Idan aka kewaye ta, ba za a zuba wata ƙazamta a ciki ba, ba za a buɗe ta ba sai ta kai shekara 40 idan ya zamanto ba. Amma yau mu al'umman musulmai muna ikirarin mu musulmai ne, muna ikirarin iyayenmu musulmai ne, amma dan lalacewa kaga al'umma an zaka ana zuba najasa akan al'umma waɗanda suke suna buƙatar addu'a. Ina shugabannin ne, ina malamai, ina waɗanda suke masu kuɗaɗe, ina kaza, dukka shin kuna gani akan haka ana yi ma iyaye walaƙanci, ana yi ma kakannin ne walaƙanci a wannan wuri inda ya kamata a ce ana addu'o'i da 'yan uwa musulmai domin su samu rahama, domin su samu babban rabo. Amma yau ba shine a gaba gare mu ba. Mu duniya ita ce a gaba gare mu. Duniya mu tara mu roshe 'yan uwa musulmai shine a gaba gare mu. Wannan ku sani fa bala'i ne wanda yana nan. Shin wai ke garin Tawa kina ganin idan aka dawwama akan haka albarka tana shigowa a cikin wannan gari na Tawa? Ya ku shugabanni ne, muna kiran ku, ku yi ƙoƙarin a gyara wannan wurin, a yi ma 'yan uwa addu'a kafin wannan lokacin ku kuma ya zo. Ku sani kuma haka za a yi muku. Wannan abin ban takaici ne, wannan abin ban takaici ne da waɗanda suke gani irin haka suna zinace-zinace a cikin wannan wurin, suna shaye-shaye, suna ta'addanci a cikin wannan wurin. Ku bari fa, Allah maɗaukakin sarki ya ce wa iza aradna an nuhlika alqaryata amarna mutrafiha fa fasaku fiha.